Kasan ana gulma, akwai gulman da nunawa da baki, akwai gulman idan ta kai gulman original gulma, to da ido ake yi. Akwai gulman da in ta kai gulma, in aka yi haka da kai kawai, to gulma ne. Kuma ku san mata ba suna da gulma ko? Yanzu in kina wajen buki, in an zo an taru wajen buki, in mata sun taru da yawa, to akwai shaidanu da za su zauna a wani angle. Idan ana jiran wancan an gama gulmanta ta zo, in ta kalla sai ta yi haka da idonta, sai ɗayan sai ta yi haka, na ganta, eh, na ganta. Ma'ana in ta yi haka da ido kawai, wato ta ba da amsa ta ganta. Ɗayan kuma sai ta yi haka, wato da baki ne fa duk ana gulman, wato sai ta yi abun mamaki, sai ta yi haka, sai ɗayan kuma sai ta yi haka. Angle kawai suna ta gulman ku, ba ku ba ku sani ba. Mata kenan. Wallahi ba kai saka san kaidin mata ba sai Allah. Kawai ku yi addu'a Allah ya kare ka da kaidin mata, Allah ya kare mu gaba ɗaya. Kuma malamai sun tambaya sun ce kowace mace tana da shi, aka ce kowace mace tana da shi. Kawai idan Allah ya sa aljannun jikinta shaidanun sun zama mutanen kirki, sai ta zama ba ta yi. Amma in shaidanun suna kan tashensu, suna kan lokacin faifayinsu, haba, ba iya kada ita. Sai ta ce muku ai yar bariki ba ta kunya. Ana abun kunya ne a bariki? Ai a bariki ba a abun kunya. Kaji ba? Abun da ba daidai ta yi ba, wai ai a bariki ba abun kunya. Duk bariki kowa ka zo na zo ne, kowa yana da abun kunya. Haka za ka suna gulman, suna irin wannan bobo bayan ana faɗan abu ba kyau. Yanzu ku duba, yanzu idan muna maganan yanzu, wani ya gaya min ya ce ka zo kana ta maganganu akan ludu, ka zo kana ta maganganu akan lesbian, ka mai da hankalinka. Eh, na ce ba abin da zai faru, ni na faɗa hukuncin Allah ne. Eh, na faɗa abun Allah ne, wanda yake so ya bari, wanda yake so ya ci gaba da yi, ni dai na sauke. Ai karatu ne na zo kan shi na faɗa, ni ba ruwana, ko ba ka ba ne? Ba dole ba ne in je in bi mutane in jin dinga gani sun yi daina ko ba su daina ba.